Jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa ta tsayar da ranar 12 ga watan Satumba na bana a matsayin ranar da za ta gudanar da babban taro na Majalisar Zartaswa na ƙasa. Gwamnatin jihar Enugu ta umarci dukkanin jami'ai da masu masallatai a jihar da su cire duk wata amsa kowa da suke sa a wajen da gine-ginensu cikin kwana 90. Sojoji a Najeriya sun lalata haramtattun matatan mai a Niger Delta. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, wani mashawarci ga rundunar sojin Iran ce da ke Siriya ya mutu sakamakon raunukan da ya ji a wani hari ta sama a cikin wasu makonni da suka wuce. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan rana ta Juma'a. 12 ga watan Safar shekara ta 1446 bayan hijira, wanda ya yi daidai da 16 ga watan Agustan shekarar 2024. Kanin labarai zo da fari, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Fatima Musa. Majiya mai ƙarfi da hukumar hanci arzikin zagon ƙasa ta EFCC ta tabbatarwa BBC Hausa cewa hukumar na ci gaba da tsare shugaban hukumar alhazan Najeriya da sakataren gwamnatin tarayya a matsayin tallafi ga aiki da 20. Hukumar Hajji ta Najeriya EFCC gano shugaban hukumar ya yi amfani da wani na naira wa hukumar aiki matsayin biyan kansa da manyan ma'aikata. Neman bahasi ne game da yadda aka kashe kuɗaɗen. Kazalika na ma'aikatan hukumar tsara tare da su. Tare da mutane tabbatar za su ga a 12 ga wata. Taron da za a gudanar shi ne na biyu ta fuskar tarukan da jam'iyyar shawara ta ce ƙasa Bola Ahmed Tinubu da daidai. Duk wata amsa kowa sannan kuma da rahotanni na ta wuce wanda ya bayar da umarnin da wasu coci-coci da shaye-shaye da makamantansu tare da suna Dakace mu. Da dawowa yanzu kuma ɗora. Sai shekarar ne aka ya kife a wani kogi Taraba a 12. 'Yan mummunan lamarin ya masu takwas suka mu a labaranmu na gaba. Na sojin Iran da ke ya mutu sakamakon da aka jami'i ne.